Ɗauki jakar kayanta ta nufi cikin gidan. Ɗakinta ta shiga ta kwanta bayan ta gama kukan da take yi. Tana nan kwance Jiniya ya leƙo ɗakin nata. "Ki je ki gyara min ɗakina kafin na dawo." Tashi ta ta bi bayansa da kallo, ya sake kaya cikin brown ɗin jeans da farar t-shirt mai gajeren hannu. A jiki an rubuta Nectar. Gashi ya yi kyau sosai, ya fito a Jiniyo ɗinsa na asali mai tashen kyau da ƙuruciya. Ƙamshin da ya saba bar mata duk lokacin da ya shigo ɗakin yau ma shi ya tafi ya bari. Sai ka ce a ciki ya fesa turaren. Tashi ta ta nufi ɗakin nasa a karo na farko, buɗewa ta ta shiga. Ɗakin ya haɗu sosai, gashi ya biyun nata a girma da faɗi saboda an shirya shi ya shiryu. Komai na ɗakin ja ne, tun daga kan gadon ciki wanda yake ƙatoton gaske har bedsheet ɗin da blanket da labulayen duk red ne. Gefe kuma an shirya wurin da 'yan ƙananan kujeru jajaye guda uku, an shirya su kamar falo da wani ɗan center carpet a tsakiya. Ɗakin ta gyara tsaf, ta fesa air freshener da turaren tsinke. Kallon gadon ta yi, "Oh, a kan gadon nan za a yi yaƙin raba ni da budurci na ko yau ko gobe. Allah ya sa ba yau zai bani wannan wahalar ba." Bayan ta gama gyaran ɗakin ta wanke masa toilet ɗinsa wanda shi ma yake a tsare kamar a ƙasar Turai. Wani ƙaton kwandon roba ta gani wanda yake tara ƙananan kayansa masu datti da kayan da yake bal da su, ga su nan sun ba a ƙirga, da alama duk wanda ya cire baya maimaita su. Sai dai ya buɗe sabbi ya sa. Kayan ta kinkima ta shiga toilet ɗin ta fara wanke masa su. Tunda ta fara bata tashi ba sai da lokacin sallah yayi, tana idarwa ta sake dawowa ta ci gaba da yin wankin. Wani tai tana yi masa wankin kayansa har sai da ta wanke su kaf, lokacin har yamma ta yi. A gajiye ta je kan dining ta zubo abinci ta zauna ta ci, ta kwanta a kan kujera a falo. Yau jin ta take a gajiye lis, ta yi mugun gajiya. Bayan sallar isha'i ta shiga ɗakinta ta kwanta bayan ta yi wanka. Yau ana surfa sanyi, amma ta san Jiniyo ba lallai ne ya zo ɗakinta ba tunda ta ga fushi yake yi da ita. Ƙarfe 8 Jiniyo ya shigo gidan, ganin irin ɗakin da Kuluwa ta sha ya sa shi niyyar ƙyale ta yau, saboda ta aikata matuƙa. Yau zan bar ki ki huta saboda kin gaji, don haka zan bar ki, amma gobe sai kin yi bayani a cikin ɗakin nan." Haka Jiniyo ya faɗa a cikin ransa. Ɗakin Kuluwa ya shiga, tana kwance ta lulluɓa. "Tashi ki alwala ki zo mu yi sallah." Bedsheet ɗin ta ja ta rufe jikinta ta tashi saboda ba ta son ya ganta a haka. Domin rigarta ba ta da maraba da tsirara. Fita ya daga ɗakin ganin tana ta ƙumbiya-ƙumbiya, sai da ya daidaici ta gama sannan ya dawo ɗakin. Lokacin ta saka dogon hijabi ta shimfiɗa abin sallah. Sallah ya ja su suka yi raka'a biyu suka idar. Kowannensu addu'a ya fara yi a cikin zuciyarsa. Addu'ar Kuluwa ta kare ne akan Allah ya sa Jiniyo ya zauna da ita har abada. Shi ma Jiniyo addu'arsa ta tafi ne akan Allah ya sa ta so shi ta ƙaunace shi kafin daga baya ya tashi ya koma ɗakinsa. Ya je ya ƙudunduna a cikin bargo. Sanyi yau jinsa yake ya fi na kowace rana, gashi baya son zuwa jikin Kuluwa yau. Don ya tabbatar ba zai iya yin haƙuri ba muddin ya ji ta a kusa da shi. Gashi ta sha aiki ta gaji, wannan ne ya sa shi tausaya mata, ya ga gara ya ƙyale ta ta huta. In ya so gobe sai a yi ta ta ƙare. Kasa bacci ya saboda sanyin da ya ji yana faman ratsa shi. Zaune ya tashi ya ƙudunduna jikinsa wuri ɗaya yana ta faman rawar ɗari. Jikinsa sai karkarwa yake, shi dama ko a gida in dai da sanyi ne to mum ba ta hutawa da hidimarsa. Duk abin da ta san zai ba shi ɗumi to sai ta nemo masa. A ɓangaren Kuluwa kuwa yau ta gama tsurewa da lamarin Jiniyo, saboda ko lokacin da ya shigo suka yi sallar nan jikinta ya gama bata cewar Jiniyo ba zai rabu da ita a daren yau ba. Labarin da Mairo ta bata lokacin da tana amarya ne ya fara dawowa cikin ƙwaƙwalwarta. "Wallahi Kuluwa, idan mutum ya haɗu da marar tausayi tsaf zai raunata ka, domin sai ya yi fata-fata da ke. Wani ma saboda tsabar rashin tausayi yana ganin kana fitar da jinin wahala amma ba zai bar ka ba har sai ya gaji don kansa, sannan zai bari. Ni kin ga duk ihun da na yi mutumin nan bai bar ni ba har sai da ya cika burinsa." Ajiyar zuciya Kuluwa ta yi. To ni ko ya za mu kare da nawa gwanin? Maybe ni ma sai ya yi min fata-fatan. Tunanin abin ta yi a cikin ranta har barci ya ɗauke ta, ga uban sanyin da take ji yana ratsa ta. Washe gari da safe Kuluwa ta tashi ta shirya breakfast, ta yi wanka, ta ɗan yi simple makeup. Saboda yanzu tsoron Jiniyo take yi sosai, gashi ya ƙi sakar mata fuska sai ɗaɗɗaura fuska yake yi. Tana zaune a falon tana shan madarar gwangwani ta ruwa ya fito daga ɗakin, daga shi sai boxer, babu riga a jikinsa. Yana tafe yana waƙar Fall in Love.
Kicin ya shiga, bai jima ba sai gashi ya fito da Maltina a hannunsa, kan dining ya hau domin karyawa. "Ina kwana?" Kulwa ta faɗa tana satar kallonsa. "Lafiya," ya amsa a taƙaice, amma a ransa yana cewa gara kam ki sha madara ta ratsa ki, saboda yau a gidan nan ba zan bar ki ba. Har sai na raba ki da abin da kika yi shekara da shekaru da shi a jikinki. Ita kam Kulwa bata san shirin da Jiniyo yake yi mata ba, don haka sai kawai ta ci gaba da ɗurar kayan matanta. Kamar wadda aka saka haka ta wuni tana shan kayan mata, hatta bagaruwar da Mairo ta bata sai da ta tafasa ta yi tsarki da ita. Wannan ranar Jiniyo yana gida, babu inda ya je, sai da la'asar ta sannan ya fita daga gidan ya tafi gidan Mom. Tun da ya je gidan, Mom ke tambayarsa ko ya ji sauƙi ko kuma har yanzu akwai matsala. "Mom, babu matsalar komai, duk dai da cewar har yanzu babu abin da ya faru, amma na san insha Allahu na ji sauƙi." "To Allah ya sa, Jiniyo." "Amin, Mom." Sai da ya kai har dare a gidan Mom sannan ya yi sallama ya dawo gida. Lokacin Kulwa har ta kulle a cikin ɗakinta bayan ta yi shirin barci. Sai da Jiniyo ya gama dukkan abin da zai yi, wanka, ya sha turare, sannan ya nufi ɗakin Kulwa. Tana ƙudindini ya yaye bargon da ta rufe, ya ɗauko ta cak ya rufe ɗakinsa da ita. Daga ita sai 'yar rigar barci 'yar ƙarama wacce ta yi mata kyau, domin Kulwa tana da ƙiba, ba siririya ba ce. Wannan dalilin ne yasa ko ina na jikinta a cike yake, musamman ma ƙirjinta. Kan makekin gadonsa ya kwantar da ita, ya kashe light ɗin ɗakin. A cikin duhun ya lalubo ta ya janyo ta jikinsa. Rungume ta ya zura bakinsa cikin nata ya fara lasar leɓenta na ƙasa. A hankali ya raba ta da rigar da ke jikinta ya fara wasanni da albarkatun ƙirjinta. "Abin ya zo kenan, dama na san akan gadon nan zai raba ni da budurci na," ta faɗa a cikin ranta. Lasar jikinta ya fara ta ko'ina kafin ya fara ƙoƙarin isar mata da saƙon shi. Kuka Kulwa ta fara warjajen, "Wayyo na shiga uku," shine kai abin da Kulwa ke furtawa lokacin da Jiniyo yake ƙoƙarin shigarta. "Jiniyo, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba za ta shiga ba. In ka ce sai ta shiga kashe ni za ka yi. Wayyo Mom, ki zo, Jiniyo zai kashe ni. Wayyo babana da Jiniyo, don Allah ka yi haƙuri, wallahi zan mutu. Mai kin cuce ni, Allah ya isa tsakanina da ke Mairo, wayyo." Ƙara Kulwa ta ƙarla da ƙarfi sakamakon jin Jiniyo ya dage ƙarfinsa a kanta sosai. "Wayyo Allah," kuka ta ci gaba da rerawa har Jiniyo ya cika burinsa ya zama cikakken ango. Bayan ta gama jigata, kukan ma da ƙyar take iya yinsa saboda tsabar ta wahala. Muryar ta ko fitowa ba ta yi, sai da Jiniyo natsuwarsa ta dawo sannan abin da Kulwa ta yi ya fara dawo masa. Abin ma abin dariya, har da siyo mai Allah ya isa, ko mai ta yi mata haka? Shi kam yau ya sha duka da cizo har da siyakush, ga bakinta yadda ya rinka ambaton Jiniyo, ƙila ma har a maƙota an jiyo ta. Janyo ta ya kwantar da ita a saman jikinsa, sai ajiyar zuciya take yi. Hannunsa ya miƙa ya ɗauko phone ɗin shi ya kunna light ya haske fuskarta, duk ta yi gaje-gaje da hawaye har da majina. Gashi sai jan zuciya take wanda ya ƙi ƙarewa. Sai dai ta inda ya ji daɗi ta wuri ɗaya ne da bai ji mata ciwo ba. Domin wurin babu ko ɗigon jini, kuma dama yawancin doctors suna cewa dalilin fitar jinin nan shine idan an ji wa mace ciwo. Ƙanƙame ta yi tamkar zai mayar da ita cikin jikinsa, ya fara lasar kumatunta. Wani sabon santa da ƙaunarta ya ji yana shigarsa, ga wani tausayinta da ya ji ya ratsa shi. "Allah ya yi miki albarka Jidda, Allah ya albarkaci rayuwarki, Allah ya ba mu yara masu albarka. Allah ya yi miki albarka," haka ya ta furtawa a zuci da fili. Ita dai Kulwa bata san abin da yake yi ba, domin tuni bacci ya ɗauke ta. Limshe idonsa Jiniyo ya yi tare da yin wani lafiyayyen murmushi, shi kaɗai wanda bai san ko na menene ba. Sake ƙanƙama Kulwa ya game da shafar kanta kamar wata jaririya. Tunanin ragwantar ta kawai yake yi, duk da dai cewar ya san ta yi dauriya. Amma duk da haka surutunta da dariya suke bashi idan ya tuno su. Hannuwansa biyu ya sa ya sake gyare mata kwanciyarta a jikinsa. Nan shi ma baccin ya ɗauke shi saboda ɗumin jikinta da yake shigarsa. Sai da asuba ta yi sannan Jiniyo ya tashi a hankali ya shiga toilet, eh duk abin da zai ya fito, yau kam ko masallaci ba zai iya zuwa ba. A gida ya zauna ya yi sallarsa, bayan ya idar ya tashi ya koma inda Kulwa take. Bacci take sosai kamar mai baccin mutuwa, a hankali ya yaye bargon ya shiga jikinta. Bakinsa ya kai kan na shanunta ya kama tsotsa. Motsi ta fara yi amma kuma bacci ya sha kanta. Ci gaba da shafar ta ya har gari ya haske, ƙarfe 6 ta yi.
Tashi ya kuma yi ya saka kayan motsa jikinsa ya fita. Yau ba shi da niyyar zuwa gidan Mom, amma ya zaɓi ya yi ɗan jogging daga gidansa zuwa kan titi. Kiss ya yi mata a goshinta, ya yi wa kumatunta, sannan ya ɗan lashi lips ɗinta ya fita. Duk sanyin nan haka ya fita yana ɗan gudu-gudu, a hankali ya nufi titi straight wanda zai kai shi babban titin anguwar. Dama Shagari Quarters anguwa ce da babu jama'a da yawa, asali ma gidajen tsilla-tsilla suke, babu ruwan kowa da wani. A ɓangaren Kulwa kuwa, sai da ta sha bacci ta more sannan ta iya tashi a hankali. Amma kuma sai ta ji ta kasa tashi, buɗe idonta ta ta fara tunano abin da ya faru tsakaninta da Jiniyo. Ita da ta raina shi, gani take kamar ba zai wani iya wahalar da ita ba, ashe shi ma gwarzo ne. Tab, wuya ba kyau, ta faɗa a hankali. Kallon ɗakin ta fara yi, shine ya fice ya bar ni a cikin wannan halin saboda tsabar rashin tausayi. Da ƙyar ta iya saukowa daga kan gadon ta shiga toilet. Bahon wanka ta cika da tafasasshen ruwan zafi sannan ta shiga. Amma ta ci azaba sai da ta daure. Wanka ta yi ta fito ta dawo ɗakin, can ta hango sleeping dress ɗinta a ƙasa. Murmushi ta yi, "Oh Jiniyo manya." Jallabiyarsa ta ɗauka ta zura ta yi sallah, bayan ta idar ta cire ta saka rigar baccinta ta jiya ta koma ta kwanta. Tana kwanciya Jiniyo ya buɗe ƙofar ya shigo, hango ta da ya yi a kan gadon ya sa shi ƙarasawa ya hau gadon ya ɗauke ta a jikinsa. Fuska ta ɓata ta sha kunu, kallon fuskar ta Jiniyo ya yi. Jidda na, baki ta taɓe, ka raba ni da budurci na, ka ji daɗi. Wani ɗan murmushi Jiniyo ya, ni ban raba ki da shi ba, yana nan har yanzu a jikinki. Yauwa, gara haka saboda Shamsu kullum zancensa. Ke, ya faɗa cikin tsawa, ban hana ki ambaton sunan nan ba. Oh, har yanzu baki haƙura da Shamsun ba kenan. Na ce har yanzu baki cire shi a cikin ranki ba kenan.
Matse ta yi ta ƙarfi ya cire rigar tata. Ihu Kulwa ta fara zindamawa saboda jin za a maimaita irin na jiya. Wallahi ko me za ki yi ba ihu ba ki yi, amma ba zan ƙyale ki ba. Tunda abin naki haka ne. Bakinsa ya sa ya fara wasa da dukiyar fulaninta. Take ya kashe mata jiki, ganin haka ya sa shi fara ƙoƙarin aika mata da saƙo. Sai dai yadda ya ji jiya yau ma haka ya ji. Saboda ta koma ta rufe tamkar jiya bai shiga jikinta ba. Wani wahalallen kuka Kulwa ta fara saboda wahalar da take ji. Zafin yanzu ba shi da maraba da na jiya, gashi Jiniyo bai sausauta mata ba. Ko tausayinta bai ji ba, ya dage ƙarfinsa. Wayyo Mom, haka Kulwa take faɗa ba tare da sani ba. Ɗan lallaɓawar ma da ya yi mata a daren jiya yanzu bai yi ba. Tsabar wuyar da ta sha har sai da ta fitar da jini, amma Jiniyo bai saurara mata ba. Numfashi ta fara yi sama-sama sai da ya tabbatar ya yi mata raga-raga sannan ya ƙyale ta. Toilet ya shiga ya yi wanka ya fito, mai ya shafa ya fesa turarensa ya sa yellow ɗin riga da red ɗin wando. A gaban mirror ya tsaya ya ɗauki kum ya fara gyara sumarsa. Kulwa tana daga kwance tana kallonsa. Idanuwanta sun gama kumburewa saboda kukan da ta sha. Amma shigar da ya yi ta yi masa kyau sosai ta amshi jikinsa. Shi yasa take gode wa Allah da samun Jiniyo a matsayin miji. Domin ko ina za ta iya nuna shi ta ce wannan ne mijinta ba tare da ta ji kunya ba. Ga shi ya iya ɗaukar dressing kuma ya haɗu 100%. Kallonsa ta ci gaba da yi lokacin da yake gyara sumar tasa. Ga wani mai da ya lakuta ya shafa wa sumar tasa. Take ta fara ƙyalli, tajewa ya ci gaba da yi. Ita kuma Kulwa tana kallonsa har ya gama. Jar belt ya ɗauko ya ɗaura, ya juya zai fita, ina za ka je? Ta faɗa idon ta cike da hawaye. Jiyowa ya kalle ta, gidan Mom. Don Allah Jiniyo kar ka tafi, wallahi ba zan iya koda tashi ba, kar ka tafi don Allah. Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Tausayinta ne ya ratsa shi, haƙiƙa ya san yadda ya yi mata nan dole ma sai ta ga dakta. Dawowa ya hau kan gadon tare da rungumo ta jikin shi. Wash, ta faɗa sakamakon jin ya kamo cinyoyinta. Kar ka haɗa min su, bar su haka, ta faɗa tana zubar da hawaye. Sorry Jiddana, to me abin kuka kuma? Ki yi haƙuri kin ji, za ki yi wankan yanzu? Kai ta ɗaga alamun i, to ina zuwa. Jeans ɗin jikinsa ya cire da t-shirt ɗin ya shiga toilet ya haɗa mata ruwan zafi da gishiri da Dettol ya dawo inda take. Ɗaukar ta yi ya kai ta toilet ɗin ya saka ta a cikin bath ɗin. Ruwan na shigar ta ta fara kuka. Wayyo Allah Jiniyo, cire ni daga ruwan nan, wallahi da zafi sosai, wayyo Allah. Sorry, ɗan zauna kin ji, saura kaɗan. Ni dai wallahi da zafi, wayyo ka cire ni, ta faɗa cike da shagwaɓa. Ga kukan da take yi.
Ai duk laifinki ne, ke ce kika sa na yi miki haka. Ban yi niyyar wahalar da ke ba saboda na san duk lokacin nan naki ƙashinki ba shi da wani ƙwari. Ashe kuwa hakan ne. Fitowa ta yi daga cikin bahon ta yi wanka, brush ɗin shi ta ɗauka ta wanke bakinta, ta ja towel ɗin shi ta ɗaura, duk yana tsaye yana kallon ta. Juyawa ya zai fita, ta yi saurin riƙo hannun shi. Ka tsaya mana mu tafi tare, hannunta ya riƙe, to mu je. A hankali take ɗaga ƙafarta tana takawa har suka shiga ɗakin. Amma fa kamar wata mai koyon tafiya haka ta zama. Mansa ta shafa ta ɗan yi kwalliya ba mai yawa ba. Tashi ta, bari na je ɗaki na saka kaya. Ok, ki shirya mu je asibiti don na ga kamar kin ji ciwo ko? Fita ta yi ba tare da ta ba shi amsa ba, sai da ta je ɗakinsa sannan ta fara ƙunƙuni ita kaɗai. Ko ma mai ai kai ne sanadi, saboda tsabar kishi ka dage ka rinƙa nuna min rashin imani. Tunda baka yi a hankali ba ai dole ka ji min ciwo, shine kuma yanzu zaka wani ce na ji ciwo. Ka ji min ciwo dai. Me kika ce? Ɗan sake faɗa na ji. Jiyowa ta yi ta gan shi tsaye a bayanta yana kallon ta yadda ya yi tsayuwar kamar wanda zai rungume ta. Waya kawai ta sa ta zura siket sannan ta sa riga ba tare da ta tsaya saka bra ba domin ita kaɗai kawai ta san raɗaɗin da take ji. Farin hijab ta sa ta wuce gaba yana biye da ita. Takalmi black ta sa suka nufi motar Jiniyo. Jiyowa ya kalle ta lokacin da yake driving, ta yi wani langwai da ita kamar marar jini a jika. A gefen titi ya yi fakin, ya na ganki haka ne, menene? Kallonsa ta yi, babu komai. No, da komai, ya faɗa yana matsawa jikinta. Me ya haka, ina za ka? Bakinsa ya kai fuskarta, babu inda za ni, na ga kamar kina cikin damuwa ne. Ko duk ɓacin ran rabuwa da budurcin ne? Eh shi ne, ta faɗa tana kallon windo. Ai kuwa kin yi ta ɓacin rai kenan, don ko yanzu idan dakta ya ce min da saura to sai na kuma yi. Sai na tabbatar da na raba ki da shi. Ƙyale shi ta yi bata kula shi ba, ganin haka ya sa shi ɗaga hijabin ta, bari mu ga. Nan ma yi ta kamar bata san yana yi ba, damƙa ya kai wa na shanunta. O, waɗannan abubuwan kuna shan damƙa, kullum sai an yi muku kamar za a dan bakin sakan nata ya hana ta ƙarasa zancen zucin da ta fara. Lips ɗinta ya fara tsotsa yana shafar na shanunta, da ƙyar ta ƙwace bakinta. Mun fasa zuwa asibitin ne? Za mu je amma sai na ɗan sha koko kaɗan. A ina za ka sha kokon? A nan mana. Kaga idan ba zuwa za mu yi ba ni kawai ka maida ni gida. Yi haƙuri, ai dole mu je saboda daren yau ma ina son na sha koko. Hannun shi ta cire daga cikin ƙirjinta, ka gani mu tafi kawai. Jan motar yayi yana murmushi, Jiniyo ya sha kira a daren jiya da yau. Fata ɗaya nake yi miki Allah ya sa masu gadi da sauran 'yan unguwa ba su ji ki ba. Murmushi ta saki saboda ita kanta ta san jiya ta yi ihu kamar maƙogwaronta zai fita. Ga Allah ya isa da ta rinƙa yi wa Mairo saboda ita ce ta bata bagaruwa, gashi nan ta sa Jiniyo zai kashe ta. Tunani Jiniyo ya fara yi, shi dai duk 'yan matansa babu wacce ta taɓa yin kukan wuya dan ya jima a jikinta sai dai ta yi kukan daɗi. Sannan kuma da zarar ya zo kawai shiga yake ba tare da ɓata lokaci ba. To amma ita Jidda gashi tun jiya yake abu ɗaya amma buɗe ta ya gagara. Yau ma duk rashin tausayin da ya nuna mata bai sa shi ya buɗe ta gaba ɗaya ba. Lallai wannan shi ake kira da virgin, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Wani son ta ne ya ji ya fara tasowa tun daga babban ɗan yatsan shi har tsakiyar kan shi.
Hannunsa ya kai ya kamo nata ya ɗora a kan cinyar shi. Ya ɗora hannunsa a saman nata yana shafawa a hankali. Da haka suka isa asibitin da ke gaba kaɗan da Shagari Quarters. Bayan ya yi fakin ɗin motar tasa ne ya juyo ya kalle ta. Fito mu je to. Fita ta shi ma ya fito. Ya kama hannunta suka fara tafiya a hankali saboda ita ba za ta iya ɗaga ƙafarta ba. Clinic suka shiga inda ake karɓar emergency. Bayan ya yi mata duk abin da ake yi kafin a ga dakta ne layi ya zo kansu. Tare suka shiga, dakta ɗin ya fara tambayar ta me yake damunta. Kasa magana ta yi shiru. Dakta, amarya ce, in ji Jiniyo. To me ya faru da ita? Dakta ɗin ya sake tambaya.
Jidda ta faɗi yadda kike ji kin ji. Kanta ta sunkuyar, cinyoyina ne ke ciwo da gaɓoɓin jikina. Sannan kuma bar shi kawai, dakta ɗin ya faɗa tare da fara yin rubutu jikin wani ɗan kati. Shi yasa a har kullum muke ba wa mazaje shawara, musamman ma waɗanda ba su taɓa aure ba.
A daina garaje ana ƙoƙarin lalle sai an shiga a wannan lokacin, a rinƙa haƙuri ana bin komai a hankali har wurin ya buɗe. Sannan kuma ganin wannan jinin ba shi ne ke nuna cewar yarinya budurwa ba ce. Don haka a kiyaye, ko babu jini budurwa budurwa ce. Shi dai Jiniyo yana tsaye yana jin faɗan da dakta ke yi masa, saboda rashin tausayin da ya nuna wa Kuluwa. Sai da dakta ɗin ya gama yi musu bayanai masu amfani sannan ya ba su katin magungunan da za su siya, tare da ɗauko allura zai yi wa Kuluwa. Kallon dakta ɗin Jiniyo ya yi tare da tambayarsa, "Dakta, me za a yi kuma?" "Zan yi mata allura ne, saboda wannan abun da ka yi mata dole sai an yi allura." "A'a dakta," Jiniyo ya faɗa cike da kishi ƙarara a kan fuskarsa. "Ka bari idan mun je kemis ɗin da za mu siyi maganin a yi mata allurar a can." "Ok, babu damuwa," in ji likitan. Hannun Kulwa Jiniyo ya kama ta tashi suka yi wa dakta sallama suka fita. A opposite ɗin asibitin suka samu wani kemis wanda wata nurse ta buɗe. Nan Jiniyo ya kai Kulwa suka shiga domin a yi mata allurar. "Wayyo Jiniyo, ka ce kar a yi min please." Lumshe idon sai saboda jin yadda ta yi maganar cike da shagwaɓa. "Sorry Jidda na, zo mu je." Da ƙyar ta yarda ta bi shi suka fita, suna shiga ta matsa jikin Jiniyo tare da kama hannun shi. Ta riƙe cikin nata. Bayanin allurar da za a yi wa Kulwa Jiniyo ya fara yi wa nas ɗin. "Ayya, Allah ya bata lafiya," nas ɗin ta faɗa cike da yanga. "Sista ɗinka ce?" Murmushi Jiniyo ya ki mata allura ke dai kawai. "Ok, ai na ga kamar matsoraciya ce ƙanwar taka ko?" Jiniyo ya faɗa yana kallon fuskar Kulwa wacce ta sha kunu ta ɓata rai kamar za ta sa kuka. Sake shigewa jikin Jiniyo ta lokacin da ta ga nas ɗin ta nufo ta. Da sauri ta cusa kanta a cikin ƙirjin Jiniyo. "Sorry, ki tsaya kar a yi miki a inda bai kamata ba." Hijabinta ta yaye, ya ɗan janye siket ɗin kaɗan ya ce, "To yi mata da sauri." Rintsa ido Kulwa ta yi har aka gama ba ta buɗe idonta ba. Ita kuwa nas ɗin nan sai kallon Jiniyo take cike da yabawa. Ana gamawa ya sa ɗan yatsan sai ya fara mulmula mata wurin. "Sannu Jidda, wannan sista ɗin taka tana da tsoro da yawa." Nas ta faɗa tana murmushin jan hankali. Hararar ta Kulwa ta yi ta ɗauke kanta. "Me sunanka kai?" Nas ta faɗa tana kallon Jiniyo lokacin da take harhaɗa masa magunguna. "Ni?" Jiniyo ya tambaye ta. "I, ko sai ƙanwar taka ce za ta faɗa min." "Ni ba ƙanwarsa ba ce, matarsa ce," Kulwa ta faɗa cikin ɗaurewar fuska. A cikin ranta tana cewa, to duk iyayenki ba saurayi ba ne, mijina ne kuma wallahi ya fi ƙarfin ajinki. "Wai da gaske matarka ce?" ta tambayi Jiniyo. "To ke ya kika fahimta? Ni sai na ga kamar ƙanwarka ce, irin 'yar autar nan, saboda ta fiye shagwaɓa da yawa." ₦1000 ya miƙa mata, "Ɗauki kuɗin maganinki." "No, ku bar shi kawai, Allah ya bata lafiya." "Amin, mun gode." "Ai ba za a yi haka ba, ki karɓa, ai an yi ma an gama. Kuma ba roƙata kuka yi ba, ni ce na ga dama." "To mun gode, kar ka damu, saboda kai na yi." Jan hannunsa Kulwa ta yi, "Jiniyo, mu je, kwanciya nake sanyi." "Oh, nice name." Wani haushi ne ya ƙara kama Kulwa, wannan shine ƙoƙari wai ɓarawo da sallama. Tana tsaye ana neman yi mata ƙwacen miji. Take kishi ya motsa ta ja hannun Jiniyo, "Don Allah mu tafi." Ɗaukar maganin Jiniyo yayi ya ce, "To mun gode fa, yawwa bye." Nurse ta faɗa tana wage haƙora. Suna zuwa mota Kulwa ta dalla masa harara, "Ka san Allah, ka mayar mata da maganin ta don ni ba zan sha ba." "Me yasa Jidda?" "Na dai faɗa maka, ai na san ba dan Allah ta bayar ba, dan tana son ka ta bayar." Niyyar zolaya ta yi ya ce, "To meye, ke ma bakin ce kina da wanda kike so ba? To ni ma kin ga yanzu gashi na samu wadda take so na, nake son ta, shikenan."
So mahi saurare, bari mu dakata a nan.